Masu sauraro, barkanku da wannan lokacin, sannan ku da jimin sake kasancewa da mu cikin wani sabon shirin namu daga Sport Hausa News. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ita ce kan gaba wajen neman ɗan wasan Manchester City da ƙasar Portugal Bernardo Silva mai shekara 29 a wannan kakar. Inda za ku ji cewa ita ma Barcelona za ta yi gogayya da Real Madrid wajen neman ɗan wasan na Portugal Bernardo Silva, a cewar shugaban ƙungiyar ta Barcelona Joan Laporta. West Ham ta ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan gaban Ingila da Manchester City mai shekara 21 Cole Palmer, amma sai dai Chelsea ta yi mata shigar sauri. Atletico Madrid za ta sabunta kwantaragin ɗan wasan gaban Faransa Antoine Griezmann mai shekara 20 mai shekara 33, inda kwantaraginsa zai ƙare a ƙarshen kakar 2026. Arsenal da Juventus da Atletico Madrid na zawarcin ɗan wasan gaban Mexico Santiago Gimenez mai shekara 23, wanda a shirye yake bar ƙungiyarsa ta Feyenoord. Barcelona ta shiga zawarcin tsohon ɗan wasan ta Dani Olmo mai shekara 25 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. Borussia Dortmund tana cikin tattaunawa mai ƙarfi don sabunta kwantiragin ɗan wasanta na Jamus Mats Hummels, wanda zai cika shekara 36 a ƙarshen watan Disamba. Manchester United da Arsenal na shirin fafatawa da AC Milan don siyan ɗan wasan Holland Joshua Zirkzee mai shekara 22 daga Bologna. Ɗan wasan Real Madrid Nacho Fernandez ya yanke shawarar barin ƙungiyar a wannan bazarar, inda ɗan wasan mai shekara 34 da haihuwa yake son ya koma Major League. Ɗan wasan tsakiya na Portugal Fabio Carvalho na shirin ci gaba da gwagwarmaya don neman gurbinsa a Liverpool a kakar wasanni mai zuwa idan ƙungiyar ta Liverpool ta siyo sabon koci. Inda za ku ji cewa Paris Saint-Germain ta yi watsi da tayin da take yi wa ɗan wasan Netherlands da Barcelona Frenkie de Jong. Duka duka dai nan ne ƙarshen labaran namu, sai ku tare mu a wani lokacin idan mai duka.